The spirit of freedom which was kindled in the hearts of the founders of your great nation and has impelled you to great feats in moments of national emergency, as well as in your daily activities. That same spirit has shown itself in Africa, and we are determined that the flame of freedom once alight shall not go out again in our continent.
To, ɗan wasa, kamar yadda ka sani, a Najeriya yau tana bukinta na cika shekaru 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Alhamdulillahi, a kowane lokaci ko ce gwamnati da kowace jiha tana ƙoƙarin bayyana ma al'ummata abubuwan da ta yi ta samar, musamman na cigaba. Wannan karon gwamnati da muke da ita a jihar Sokoto ta gwamna Ahmad Aliyu Sokoto a PhD FCNA ACIT tana shekara 1 da wata 4 yanzu zuwa na 5, kuma alhamdulillahi shine karo na farko da ta yi kicibis da wannan bukin na mulkin demokuraɗiyya. Amma ba za a rasa abin da za a faɗi ba, musamman na abubuwan ci gaba. A kowa san jihohin da muke cike da su na arewa maso yamma, Sokoto bata zauna baya ba da matsalar tsaro da muke fama da shi. Jihar Sokoto tana fama da matsalar tsaro a ƙananan hukumomi 13. Alhamdulillahi, gwamna ya bayyana cewa ko kuɗin jihar Sokoto za su ƙare kan matsalar tsaro, sai an kawo ƙarshen matsalar tsaro da yadda Allah. Alhamdulillahi, kuɗin jihar Sokoto ba su ƙare ba. Saboda haka yana adawa daga cewa an kwashe kuɗi, an yi mi, an yi mi, ba su gani ba, su yi ma Allah da Annabi su faɗi gaskiya. Yanzu kana tashi ka je Sabon Birni, yanzu kana tashi ka je Isa, yanzu kana tashi ka je Tureta, yanzu sai ka kama hanya ka je Gusau, hankalinka kwanci. Wannan kuma ya nuna cewa ƙoƙari ne na gwamnati tare da maramar jami'an tsaro na gwamnatin tarayya baya da mai girma gwamna ya yi wajen cewa an walwale waɗannan matsaloli. Kuma alhamdulillah, yanzu zaman lafiya ya fara samuwa, al'umma sun fara komawa gidajen. Saboda haka wannan ƙoƙarin na mai girma gwamna ɓangaren samar da tsaro yana cikin abubuwan da ya kamata mu yi murnar samun incin kai da su. Wannan ko bai rasa nasaba da irin shawarwari ta magabata irin Sarki Yamma Sokoto da mai girma gwamna yake samu. Saboda haka al'ummar jihar Sokoto, mu ƙara gode ma Allah da muka samu mai girma gwamna Ahmad Aliyu, gwamna jarumi wanda yake shirye yake sadaukar da rayuwa ta da dukiyar al'ummar jihar Sokoto ganin cewa an samu musu da tsaro. Bangaren ilimi, ɓangaren samar da aikin na noma, kowa ya ga yadda mai girma gwamna ya samar da takin zamani kyauta da iraruwa da kayan noma. Saboda haka ana yi, ana yi ko ba a bari ba, kuma yanzu aka soma. Idan dai mai girma gwamna zai iya waɗannan abubuwa cikin shekara 1 da wata 4, to idan Allah ya gwada mana aka ce mun kai shekaru 4 na farko na mulkin mai girma gwamna, to Allah ɗaya san yadda Sokoto za ta zama. Saboda haka mu ƙara gode ma Allah subhanahu ta'ala, kuma muna taya 'yan Najeriya murnar samun 'yancin kai. Najeriya na bukinta shekara 64 da samun 'yancin kai. A madadin mai girma a gwamna da jagoran ta yamma, mai girma sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, sarki yamma Sokoto, Turakin Mai Rungu Marahan Hausa, muna taya 'yan Najeriya murnar wannan zagayowar shekaru 64 da samun 'yancin kai.
Yawa kai kana fushi, mu fuskar mu da murmushi.
Mutumin banza.
Bakin cikin da kake mani ba na biye ta shi.
Mutumin banza.
Dukan wutar da kake rura ta ta gargashi.
Mutumin banza.
Kamar kana yi min susa a kusha kushi.
Mutumin banza.
Tafiya muke lafiya lau, kai kai dangishi.
Mutumin banza.
Dan hasada